Maraɗin Katsina Hakimin Kurfi ya naɗa sabon tafidan Kurfi a ranar Laraba 2 ga watan 2 shekara ta 2022. Maraɗin Katsina Hakimin Kurfi Alhaji Ahmadu Kurfi ya naɗa ɗan majalisar jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar Kurfi, Honorable Zahraddeen Usman Sani, a matsayin tafidan Kurfi a fadarsa da ke cikin garin Kurfi. Babban bako na musamman a wurin naɗin gwamnan jihar Katsina, Right Honorable Aminu Bello Masari CFR, wanda ya samu rakiyar mataimakin sa QS Manir Yakubu da kakakin majalisar dokoki ta jihar Katsina, Right Honorable Tasiu Musa Mai Gari Zango, tare da abokan aikinsa. Jim kaɗan bayan kammala naɗin, Maraɗin Katsina ya yi jawabin makasudin naɗa Honorable Zahraddeen Usman Tafidan Kurfi, inda ya ce kyakkyawan wakilcinsa tare da irin ayyukan alkhairi da yake yi ma al'umma ne ya ga ya kamata ya bashi sarauta domin ƙara mishi ƙwarin gwiwa da azama a cikin wakilcinsa.
Saboda cancanta su na abubuwan da suka yi ko wannan gunduma ko wannan ƙaramar ko jiha kuma ƙasa baki ɗaya. Muna godiya gare su, muna fata kuma su ci gaba da taimaka ma al'umma. Da wannan sarauta da muka ba ku, kun zama kamar jakada. Inda duk kuka je kuna wakiltar mu. Ba mu son mu je abu wanda na asha, mun son ne kamar yadda muke yabon ku yanzu, kuma inda kuka je za ku yi ayyuka wanda za a yabe ku. Kuma ina fata Allah ya taya ku riƙon wannan sarautu da muka ba ku.
Taron naɗin ya samu halartar manyan mutane daga kowane ɓangare a faɗin jihar Katsina. Kaɗan daga cikinsu akwai mataimakin shugaban jami'ar APC na jihar Katsina, Alhaji Bala Abubakar Musa Cigarin Musawa, da dai sauransu.